بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a title na wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren Yasin mai sujjada, wanda insha Allahu ta'ala zuwa nan gaba, matuƙar kuna bibiyar mu cikin channels ɗinmu, gidan Tasarrafi TV, gidan Mai Tasarrafi TV, Madubin Malam TV, insha Allahu ta'ala akwai irin su Yasin mai takobi da Yasin mai mashi. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan sirruka a cikin channels ɗinmu guda uku in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Dalilin da ya sa muka yi duba a kan cewar mu kawo wannan sirri na Yasin mai sujjada, ba don komai ba saboda ɓangaren 'yan uwa mazauna ƙasashen a waje irin Libya, Algeria, Germany, Saudi Arabia, Sudan, Dubai da sauransu nan, irin 'yan Ghana. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirri mai albarka, har ma da ƙasashen da ba mu faɗi sunansu ba, kada su ji abun kamar mun yi son kai. A'a, ba son kai ba ne, misali ne muka bayar. Misali ne muka bayar. Mun san mafi akasari akwai wanda sai su kira mu su ce sun yi shekara da shekaru a waɗannan ƙasashe, suna son kuɗin da za su taho gida, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa sun sami kuɗin da za su taho gida ba. To idan har a loto kake yi ko kalanda kake yi domin samun nasara ka sami kuɗin da za ka taho gida, to wannan Yasin za ka yi a mai sujjada insha Allahu ta'ala. Idan loto ne, kana iya fitar da nambobin iya adadin yanda a ƙasar ake bugawa. Idan ka fitar, sai ka yi sallah raka'a biyu, Fatiha, Alam Nashrah, Fatiha, Inna Anzalnahu, kai tahiya, kai sallama, kai muftahul amali kamar yanda aka saba shiga aiki. A istighfari cikin carbi, la ilaha illallah cikin carbi, salata annabi cikin carbi. To wannan nambobi da ka fitar, sai ka ɗora goshinka a kansu. Idan ka ɗora goshinka a kansu, sai ka karanta Suratul Yasin ƙafa bakwai. Ba a ɗago goshi sai an karanta ƙafa bakwai. Za ka yi kamar a kwana 3 ko sati ɗaya kana yin aikin insha Allahu ta'ala. Idan kuma ka san cewar kana da ƙarfin ijaba ko mustajaba, to ƙafa uku ma in ka yi ta wadatar, ƙafa uku ma in ka yi ta wadatar. Saboda wannan sirri, wallahi tallahi billahi mujarrabi ne, domin mutane Sun sa mu yi musu na ɓangaren loto, kalanda da sauransu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa an yi, an samu biyan buƙata. Wanda ake turo musu da kalandan ta waya, to za su iya fito da kalandan, ma'ana idan suka yi zoomin ɗinta sai su ɗora goshinsu a kai. Bayan sun yi wannan sallah sai su karanta wannan Suratul Yasin. Bayan nan sai su zaɓi ƙwaron da suke so su zaɓa. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so da alfarma Annabi da Alƙur'ani, wannan ƙwaron da ka zaɓa ba zai faɗi ƙasa banza ba, sai wannan ƙwaron ya zo insha Allahu ta'ala. Idan kuma na irin wasu ƙasashe ne, kamar irin wanda ake yi na Turawa, za ga dokuna ne ake jero su guda takwas. To idan tana hannunka, za ka iya ajiye ta ka ɗora goshinka a kai, ka zaɓi dokunan guda biyar da ake so a zaɓa. Idan kuma haka zalika kai ma ta wayan aka turo maka, to za ka ɗora goshinka ne bayan wannan sallah raka'a biyu da muka ce za a yi. Sai ka yi wannan a addu'a, bi ma'ana Suratul Yasin da muka ce idan kana da ƙarfin ijaba za ka iya karanta ƙafa uku, idan ba ka da ƙarfin ijaba za ka iya karanta ƙafa uku uku kwana 3, ko kuma ƙafa bakwai bakwai kwana 3 ko kwana 7. Idan aka gama, za a sami waina mai zafi, mai zafi, mai zafi, a fahimta, a bayar sadaka, ko abinci mai zafi idan garin da kake ko ƙasar da kake ba a waina, ko ƙosai mai zafi idan ba a yi, so sai a samu abinci mai zafi a bayar sadaka insha Allahu ta'ala. In kuma da dama, za a iya yanka kaza ko kaji guda biyu ko guda ɗaya gwargwadon iko insha Allahu ta'ala, sai a bayar sadaka. Alfarmar Sayyidina Rasulillah, alfarmar Sayyidina Rasulillah, wannan aikin naka ba zai faɗi ƙasa banza ba, sai kaga ka samu biyan buƙata. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.